Kamfanin Chi Limited masu Chivita, Hollandia da Capri ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Yau a cikin shirinmu na Akushi da Rufi, girkin da za mu kawo muku su ne noodles lasagna da kuma cheesecake. Abubuwan da ake buƙata idan za a yi noodles lasagna: ana buƙatar noodles, niƙaƙƙen nama, ketchup, sinadarin ɗanɗano, jajjagaggen attaruhu da albasa, black pepper wato baƙin masoro, green pepper, albasa da kuma jan tattasai. Sai kuma cheesecake, abubuwan da ake buƙata su ne Oreo biscuit, digestive biscuit, whipped cream, cheese spread da kuma condensed milk. Amma kin san wani abu ne? Duk na kin abubuwan nan. Yanzu ya aka yi a cikin girkin nan da zaki mana ba haɗo da kaza ba?
Ba kaza, a
Kamar kin sani.
Na san ƙarshen zancen gida kika samu ga wannan.
To amma kin ga ai ko da a ce shi niƙaƙƙen naman da sai ki ce niƙaƙƙiyan kaza aƙalla dai.
To shikenan, next time sai a niƙa kaza instead of nama.
Masu kallo, ina tunanin dai ba ta so na ci abincin nan dai yau, shi yasa bata sako da kaza ba. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin namu zai kasance. Masu kallon mu, yau a cikin shirin muna tare da Khadija Ɗanbatta wadda aka fi sani da Didis Bakings, kuma tare da ita za mu gabatar da shirin. Malama Khadija, a masu kallon mu sallama.
Masu kallon mu, salamu alaikum.
To amin wa alaikum salam a madadin ku gaba ɗaya. Kuma kamar yadda muka faɗa, yau za mu gabatar muku da noodles lasagna, ko in ce taliyar lasagna. Kuma za mu yi amfani da cheese da nama da dai sauransu. Kuma shi cheese ɗin nan, cin shi yana da matuƙar amfani ga jiki, yana taimakawa gurin idan ana ci a ga cewa fata ta yi kyau, ta yi ƙyalli ƙalƙal, musamman ma ga 'yan uwa mata. Sannan kuma nama shi ma abu ne da ke da matuƙar amfani, yana gina jiki. Amma kin saka fa ba kowa ne ke cin nama ba.
Eh, an fi son irin kusulaci banda irin ba masu ƙiba.
To kuma kin san dama haka ne irin ko kuma ga waɗanda zaki ga kamar likita ya ba su wani dalili ko rashin lafiya, to su ma dai irin zaki ji wasu ba sa cin nama.
Eh, ciwon ƙafa ko
Da haka masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda ita noodles lasagna za ta kasance. To yanzu Khadija, da wanne za mu fara?
Za mu fara da taliyar mu, za mu sa mata ruwan zafi, ba wai dahuwa za ta yi ba, at least ta ɗan yi laushi dai tunda za mu ƙara sawa a oven.
To za mu juya ta ne gaba ɗaya duka.
Eh, sai mu zuba. Dan sai mu zuba ruwan zafin saboda in muka zuba za mu bar shi kamar ɗan minti 3 zuwa 4 haka yanda za ta saki. Kin ga yanzu ai ya je sama, to sai mu rufe mu na wani ko minti 3 zuwa 4 haka yanda zai zama ta yi laushi.
Za mu bata ne kenan ta jiƙa ta yi laushi.
Eh, ta yi laushi. Maybe kafin ta jiƙa sai mu fara haɗa mince meat ɗinmu saboda sai mun ɗan soya shi da mai haka.
To amma kin ga hakan sai yasa na yi wani tunani yanzu kamar da ga masu kallon mu da irin ba su samu niƙaƙƙen nama ba, za su iya samun ɗanyen naman tsokan shi a yayyanka shi irin ƙanana ƙanana sosai sai a amfani da shi.
Ƙanana ƙanana ba. Eh, zai iya yiwuwa amma kuma gaskiya sai in ga kamar zai fi in a ci daga saboda kin ga za a ɗora layer in spaghetti, a ɗora layer in cheese. Ya tsane a ciki.
Kuma kin ga zai ƙara taimaka mishi gurin fito da ɗanɗano yanda ya kamata. To kin ga na ga mun zuba gishiri, ba za mu saka sinadarin ɗanɗano ba ne?
Za mu saka amma mu fara ɗan saka man kamar cokali 3.
Yanzu kamar cokali nawa ya kamata a zuba?
Sai mu juya mu gani in bai yi ba akwai need mu ɗan ƙara.
Sinadarin ɗanɗano?
Ɗanɗano.
To, kamar guda nawa za mu marmasa?
Kaman guda biyu yayi. Sai ki ɗan zuba mana wannan kaɗan. Black pepper.
Black pepper masoro kenan?
Eh. To yanzu za mu zuba attaruhun mu da muka markaɗa da albasa, eh, ƙara.
Da albasa kenan? Sai fa kin ce na tsaya.
To ya isa.
To, masha Allah.
To yanzu wannan kamar kin ga wanda yake son tafarnuwa zai iya sakawa ko kuma kawai za a bari ne ba tafarnuwa?
No, za ka iya sakawa ga masu son tafarnuwa za ki iya sakawa. Ai dai duk abin da ya kama kina so ki ɗan saka yanda kike so ki ji ɗanɗana a bakin ki.
Irin ko da kin ga kayan ƙanshin ne za ka iya ƙara wani bayan shi abin nan.
Eh, za ka iya wasu, eh, su tafarnuwa, citta, yanda dai zai ɗan miki ƙanshi.
Amma kin ga yadda kika yi maganan tumaturi da ketchup, yanzu kamar irin fresh tomato ɗin nan ɗanye za ka iya cewa za ka markaɗa shi ka saka ko kuma dai kawai gwanda ka nemi waɗannan ɗin.
Mm. Eh. A'a, gwanda ki use, eh, yauwa saboda kin ga zai ɗan sa shi ya ɗan kakkama jikin shi tunda ai layer layer ne, eh, ruwa ruwa ne sai dai markaɗa shi za a yi.
Eh, shi kuma wancan ruwa-ruwa ne kin ga. Eh.
To sai mu ajiye, sai mu fara, sai mu tace taliyan mu.
Amma ni dai wanda ya ta Legas ɗin nan a gurinsa na ji, in gaya miki da ya zo ofis kawai ranar na shigo kicin. Sai na ga abu haka an zo an abin nan ɗinta kin gane a ledanta an marmasa ta sai aka zuba kawai sai aka zuba noodles ɗin nan in gaya miki a ciki.
Yana ci. Ashe ya jiƙa indomie.
Na ce ah ya haka me za a yi da wannan? Sai ce aka kawai in gaya miki aka ɗauko komi da komi ba aka haɗa ana ci. Na ce wannan ina ka koyo? Ya ce a Iko. Na ce ai dama sai nan.
Ai shi kenan ni dai ba ruwa na da rashin ƙibar nan taki.
To yanzu kuma sai me za mu yi?
Yanzu kin ga mun gama da wa'innan sai mu koma sai mu samo wannan abin da za mu saka a oven kisa.
Mm.
Yanzu za mu fara saka naman mu. Za mu iya sai mu ɗan yi spreading cheese ɗin. Yanzu sai mu zo mu saka taliyan mu amma kafin mu saka ina so mu ɗan saka ɗan mai a jiki.
Mm. Eh. Tunda namu daga ni sai ke kin ga za mu cinye ai.
Eh, za ki san 'yan Lagos ba.
A 'yan ƙarƙashin gada ai sai a hankali. Ba su saba cin irin shi ba ne ba, shi yasa.
Sun saba ci su jiƙa da ruwa da yaji kawai.
Yauwa kamar kin gane.
Yanzu sai ki ba mu sinadarin ɗanɗano. Yaya, kamar na ji cikinki yana ƙara.
A'a babu maganan ƙara to don kina ji sai kin tona asiri sun sani.
To kin ga yanzu mun saka sai mu zo muyi next layer ɗinmu da shi. Kin gane da a ce irin pan ɗinmu babba ne?
So yanzu dai kin ga in na fahimce ki abin da zan ce kenan kuma na san masu kallo za su so su ma. Idan da pan ɗin babba ne, so idan muka saka taliyar mu nama, eh sai a saka cheese sai a ƙara saka taliya har ai a gama.
Eh. Yauwa za mu ci gaba. Kin ga sai mu ƙara saka yanzu nama kenan. Yeah. Ai a gama.
Yayi haka ko?
Sai mu ɗan saka koren tattasan mu.
To yanzu wannan bayan koren tattasai, kin san akwai wanda zaki gan shi kalan orange ko kalar rawaya shine yellow ko?
Yellow pepper, eh.
Yauwa so duk zaka iya haɗawa da su suma?
Duk za ki iya haɗawa ki ɗan saka irin yanda zai dai ɗan yi garnishing sama.
Eh ya ba da kala mai kyau.
Eh.
To yanzu wannan in muka tashi gasawa ko in ce muka sa shi a oven, tsawon minti nawa ya kamata mu bar shi a ciki?
Mm. Kaman 15 minutes yayi.
Eh.
Ai da yake kin san cheese ne, kin ga komai yanzu a dafe yake, taliyan ma a dafe yake, naman ma a dafe yake.
A dafe yake. Mm.
So cheese ɗin muke so kawai ya ɗan yi melting.
Ya ɗan melting eh.
Eh, shi kenan.
Su kuma waɗannan daman ko da ba a dafa ba suna ciyuwa.
Suna ciyuwa a haka tunda ana ci a salad da komai.
To yanzu da mun gama zuba komi da komi sai me za mu yi?
Sai mu saka a oven kuma.
To bismillah.
Kin ga yanzu za mu saka wutan mu a irin 100 degrees ko 150 tunda cheese ne ai. Ba wai wani abu kawai zafin to yanzu amma ba mu kunna oven ɗinmu ba bari saboda yayi zafi.
Mm.
Mu sa a 150.
So wutan sama da ƙasa za mu sa ko?
Sama za mu saka. Sai kuma 15 minutes.
To. To masu kallon mu kun ga yanda muka yi noodles lasagna tare da Didi's Bakings. Yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci idan mun dawo kuma me za mu yi?
Za mu yi cheesecake.
To ku biyo mu.
Kamfanin Chi Limited masu Cibita, Hollandia da Capri ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Kamfanin Chi Limited masu Cibita, Hollandia da Capri ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
To masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu nuna muku yadda ake yin cheesecake. Kuma kamar yadda muka faɗa, shi cheese yana taimakawa gurin ƙara gyara fatar jiki. Sannan kuma ita ma gashi za mu yi amfani da condensed milk, madara tana ɗaya daga cikin sinadarai da jiki yake buƙata. Yanzu Khadija, me za mu fara?
Za mu fara da whipped cream ɗinmu. Ai kin san me rabawa zamuyi. Zan fara haɗa whipped cream ɗin, ke za ki sa biscuit ɗin nan ki fara mana smashing ɗin shi a cikin nan.
To yanzu kenan ni in dawo nan, ke sai ki dawo nan.
Eh, sai in fara whipped cream, ke kuma ki mana smashing biscuit.
So yanzu wannan dagargaza shi zan yi sai yayi gari ko kuma haka kaɗan kaɗan?
Eh, a yayi gari.
Sosai?
Eh.
To ko kuma ban kunna wutan ba ne ba?
Eh, kaman bai shiga ba.
Yauwa. Beating ɗin shi za a yi?
Za mu beating ɗin shi yanda kin gane zai laushi.
To ko mu juya whipped cream ɗinmu a cikin nan?
Sai biscuit ɗin da kika yi smashing, yanzu za ki saka butter.
A cikin shi?
Eh, sai ki yanda kin gane shi ma zai ɗan hahhaɗe jikin shi. Kin ga a haka ai.
So ba gaba ɗayan shi zan zuba ba kenan ko kuma ina zubawa a hankali?
Ina yi iyawa ana zubawa ana ganin yaya.
To amma ni kin ga wancan whipped cream ɗin da cheese spread da aka yi beating ɗinsu da mixer ɗin can.
Condensed milk.
Eh.
Eh.
Yanzu kamar whisker ta hannu ɗin ta gida za a iya amfani da ita gurin yi ko kuma dole sai da mixer ɗin?
No, za ki iya amfani da whisker, amma kawai dabaran da za ki shi ne ki tabbata da cheese spread ɗinki ya riga ya yi, ya wannan, ya kin san dabaran da za ki mishi ya yi laushi sosai.
Ok, sai ka sa wannan. Shi kuma to whipped cream ɗin shi ma za ka iya saka.
Eh. Gaskiya whipped cream ban jin zai bugu da hannu saboda yana buƙatar kaman like ko za ki beating ɗin shi da mixer, an fi so high speed.
Ok, da sauri sauri kenan. Kin san kuma hannu ba za a haɗa shi da inji ba.
Eh, kin san kuma hannu ba zai iya abu yauwa.
Tabbas.
To kin ga yanzu, kin ga dai ya ɗan kakkama jikin shi, in muka ɗan sa zai wannan. To abin da zai faru yanzu sai mu zo, sai mu dinga zuba, za ki dinga zuba mana whipped cream ɗin a cikin wannan cheese ɗin da muka yi beating.
Haɗe su kenan za a yi?
Haɗe su za a yi. Kamar ya isa. Zan ɗan ƙara ruwa, kin san na gaya miki an fi so ya ɗan yi ruwa-ruwa.
Ba a buƙatar shi da kauri.
Eh, tunda ai in kika sa sai kin sa shi a fridge. To kin ga yanzu.
To amma ni yanzu in yi tambayar masu ƙiuya.
So,
Kawai yanzu ba za a iya haɗa shi whipped cream ɗin da cheese spread ɗin da abun nan ɗin duka lokaci guda kawai a ce za a
a'a. Ba za ki haɗe su daban ba. Ki ga shi yasa da sai da muka yi whipped cream ɗin muka ajiye shi a gefe.
ajiye shi daban.
Saboda in kika haɗe su gaba ɗaya, ba yanda za a yi cheese ɗinki ya yi miki yanda kike so.
Saboda it's better ki beating ɗin shi shi kaɗai daban, shine za ki ga ya zama. To yanzu za ki ɗan bani abin da kika yi smashing biscuit ɗin nan, ɗan turmin. Saboda mu yi shi wannan za mu yi shi ne ɗan kaɗan, ba wai da yawa ba. Kawai a saboda a sama za a ɗan sa shi kamar ɗan garnishing.
Sama-sama kenan za a ɗan fasa shi shi.
In kina so za ki iya sa strawberry, ki samu strawberry ki sai ki wannan ɗin shi. Yayi haka ina sai ki ɗan
To masu kallon mu, kafin ma ki ka irin ƙarasa dai in ka saka wannan.
eh, like ko ki saka biscuit ɗin nan, Oreo biscuit, ko ki saka strawberry, ko dai ɗan wani syrup da kike da, sai ki saka shi a kai.
Eh.
Shine za ki ga in kika saka strawberry, maybe kin saka syrup ɗin, sai ki samu strawberry ki saka, ko kuma shi kanshi strawberry ki ɗan yi smashing ɗin shi sai ki zuba a kai.
Sai ki saka. Masu kallon mu, dama abin da nake so in ce, ita ma na gano ta. Kun san wancan karin da muka yi waffles ta using Oreo biscuit, sannan ta using strawberry, yanzu ma kuma gashi ta sake faɗa. Yawwa, sai mu ci gaba. Tunda yanzu gashi mun ɗan bubbuga wannan.
To yanzu sai mu ɗauko ina kofinan da za mu zuzzuba. Za mu yi setting ko glass cup ko kuma containers haka da za ki setting.
Irin kamar glass cups haka. Kamar wannan zai yi?
Yauwa zai yi.
Tunda daman kin gani da ke ne, sai ki mana guda biyu.
Ba 'yan Lagos.
A ba 'yan Lagos. So shi wannan biskit ɗin da muka farfasa shi kuma muka saka mishi butter narkakke, shi za mu fara sawa a ciki.
Eh, shi za ki fara sakawa a ciki a ƙasa. Wannan ba fa wai dakawa nake yi ba.
Eh.
Ina so dai kawai ya ɗan kakkama ne. Kin gane? Shi yasa.
Tsaya to ni ma na gwada.
Yauwa. Na ga kamar wannan cokalin ba zai shiga ba, eh.
In aka zuba, ko wannan haka yayi?
Yayi.
Sai a sa. Ba dole sai da taɓarya irin wannan ba. In aka samu cokali wanda zai shiga, a daddanna.
Zai shiga sosai. Ki ɗan sa kawai, in kika sa kaɗan ya shiga. Don Allah Fatima, ko za ki ɗan taimake mu da cokali?
In kina buƙatan ƙarin wani.
Ba sai kin ƙara komawa ba. Kin ga in kika saka, za ki iya sakawa a ɗan piping bag ko wani abu, zai fi miki sauri irin ki saka. Ba amma dai a rashin piping bag sai ki saka.
Eh.
An fi so a saka cheese ɗin da yawa. Saboda ya ma sunan shi?
Me?
Ya ma sunan shi?
A'a, mu dai ci gaba tukunna.
Ban gane mu dai. Eh, sunan shi cheesecake mana ko?
To ai kin san ni tun ɗazu in kika duba, na san ina ta kallo masu kallo irin, to na san dai irin cake za a ce da su fulawa ne, su ƙwai, su me duka a haɗa shi a mixing, a zo a ce an saka an gasa shi.
Kin ga na ƙasan by the way ne. Eh,
To kuma gashi ni wannan na ga har yanzu ban ji an ce maganan gashi ba.
gashi. Ba ruwan shi da gashi. Kawai sai gashin fridge.
To ni ma bari in zo in zuba.
Yauwa. Ashe ko zan buƙaci wani cokalin kamar kin sani. Da irin piping bag kika saka kawai za ki piping ne, eh, maybe ki ɗan yauwa ki zai shiga straight.
Sai dai kawai irin a matsa shi gaba ɗaya duka a saka shi. To yanzu sai a zo a zuba.
Sai ki zuba Oreo biscuit ɗinki da kika min shaida da shi. Kin gane?
Eh mana, ai sun gano ki da Oreos da abin nan duka. Ke ma nan kika fi kauri.
Ya na ga hannunki yana rawa.
A'a, to ai kana ji na zuba shi yayi yawa ko kar yayi kaɗan.
Ya isa. Yauwa sai ya ɗan yi rawa. Sai ki ɗan gyaggyara. Kin gani?
To yanzu wannan. Sai cheese!
Ah.
Kin san dama irin cheese. Sai yanzu cheesecake ɗin mu yayi kenan.
Cheesecake ɗinmu yayi, sai ki ajiye shi a freezer ko dai fridge haka ya ɗan yi satin, yawa kamar 15 minutes haka zuwa 20.
Eh. Kamar minti nawa? To masu kallon mu, mu ma yanzu za mu ɗauka mu je mu kai shi cikin freezer, daga nan kuma sai mu tafi teburin ɗanɗane don mu ji ya za ta kasance.
Inda kika fi kawai.
Kamfanin Chi Limited masu Chivita, Hollandia da Capri ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Kamfanin Chi Limited masu Chivita, Hollandia da Capri ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Saboda tsabar murna irin an zo gurin na ma kasa magana.
Saboda kina Allah Allah ki ci ba?
Eh mana, masu kallon mu, an fa zo gurin, an zo teburin ɗanɗane inda zan ɗanɗana wannan abinci na ji shin Didi's Bakings ma ta yi da mana da daɗi ko ba daɗi. Da haka kin sani ko yaushe ina tafe bismillah garin sauri.
A'a, a hankali dai.
Gashi dai ina tunanin wannan na cheesecake ne ko? Ke ma za ki ɗanɗana ai ko?
In kin ce in ci.
Eh to, amma kin ga kafin nan yanzu ke ki ɗan ajiye naki daga gefe.
Na ajiye.
Yauwa. Ni ga nawa sai na yi haka sai ki fara zuba min kafin na ɗanɗana wannan.
In fara zuba miki wannan?
Eh mana, sai ke ki ajiye kin ga.
To an gama. An gama.
To amma kin kan ne a zarɓaɓi yanzu wannan cheesecake ɗin ya ake cin shi? Sawa zan yi in tabbatar sai ya je ƙasa sai na.
Yauwa, ki ɗebo duka har daga ƙasa ki ci da cream ɗin da ɗan biskit ɗin da ƙasa.
Ok, to shikenan masu kallo a bakacin ku a madadin ku bari na. In kuma na zubar, ok, ashe ba zai zube ba.
Kar dai ki zubar ɗin kuma.
A to gaskiya sai dai ki ɗebo mun. Na ga kamar zan zubar. To yanzu iya wannan zaki bar mun ba za ki ƙara mun ba?
A'a, ya ishe ki wannan ɗin, ba ai baki kaɗai za ki ci ba.
Ni da wa?
Ni da ke.
Taɓɗijan masu kallo kun ji fa.
Bari ma in ɗauka.
Yanzu dai to wannan shi ya za a yi da shi?
Zan tafi da shi.
Eh to ai ga su 'yan Lagos a gefe kun fi kusa. Ni dai kin ga yanzu wannan in na zubar fa.
I'm very sure ba za su tare mun ƙofa ba.
Bismillah, bai dai ƙatuwar loma ba ko?
Bai yi ba. In ma yayi zai shiga.
Mm?
Eh?
Wannan shi kuma.
Gashi. Ko ni zan riƙe miki fork ɗin?
Ok. Ban ce ba. Wow! Kin ga fa naman fa masu kallo ba shi fa kuna kallon shi fa.
Ga nama ga cheese.
Mm.
Kai Fatima, irin wannan ƙatuwar. Da na ga kin fara rawa.
Mm. Rawa nake masu kallo afwan. Ba rawa nake yi ba. Khadija.
Na'am.
Ya ma kika ce sunan abincin nan? No, I'm serious. Okay, noodles lasagna. Noodles lasagna da kuma cheesecake. Masu kallon mu, wannan abincin ina tabbatar muku idan kuka je kuka gwada shi a gidajenku, kuka yi ku da kanku kuka ci ko ka ba baƙi ko mai gida ko ma dai wane ne, to gaskiya kullum sai sun dawo.
Kullum sai sun zo.
Don haka Khadija, sai a yi sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, sunana Khadija Yusuf Ɗanbatta wadda aka fi sani da Didi's Bakings Kano. Ku ci gaba da kallon Arewa 24.
To masu kallon mu, a madadin ita babbar baƙuwar tamu ta wannan lokaci, kuma kar ku manta yau mun kawo muku cheesecake da kuma noodles lasagna wanda muka yi amfani da su noodles da su mincemeat da dai sauransu. A madadin kowa da kowa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, jagorar shirin Rakiya Usman da kuma Awal Abdullahi Ali Jigawa, Awal Kabir Indawa da suka ɗaukan mana hoto, sannan kuma Bilal Baffa Umar da ya ɗaukan mana sauti, ga kuma can A-Style shi ma dai ba shi ne ya ɗau sautin ba amma dai na san kwaɗayi ne ya kawo shi. A madadin kuma mai tace hoton Abubakar Habib Ibrahim, ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa ku kasance tare da mu a wani shirin na gaba don ganin abin da za mu kawo muku da kuma wanda ko wadda za mu yi shirin tare da ita. Kuma kar ku manta idan har kuna so ku shigo cikin shirin za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na Instagram wato @arewa24channel ko kuma a shafinmu na Facebook wato facebook.com/arewa24. Idan kuma kun gwada irin waɗannan girke-girke duk za ku iya tuntuɓar mu ko kuma ku turo mana su a waɗannan shafukan namu na yaɗa zumunta. Da haka nake cewa bisalam ma'assalam, mu huta lafiya. Wow. Ha.
Kamfanin Chi Limited masu Cibita, Hollandia da Capri ne suka ɗauki nauyin kawo muku.